Bismillahirrahmanirrahim. Gidan Magajiya, babi na 31. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda muka ji Basma tana cewa tunda take a rayuwarta bata taɓa ganin makirar mace irin wannan matar ba, yau ta shiga uku. Allah ka fidda ita. Babu zato babu tsammani sai ji ta Magajiya tana cewa, "Buɗe bakin naki." Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Ɗagowa ta suka haɗa idanuwa da Yaya Asib wanda ya haɗa girar sama da ta ƙasa. Buɗe bakin nata ta babu zato babu tsammani sai kuka ya kubce mata. Tashi Asib ya goge hannayensa da bakinsa, duk da kuwa da cokali ya ci. Cewa ya, "Ko kukan jini zaki sai kin cinye abincin nan, banda iskanci ki ce ba kya cin wancan, sannan kuma an yi miki wannan, to wallahi sai kin ci. Ajiye cokalin ta ci da hannunta." Ba musu Magajiya ta ajiye cokalin ta ɗauki abincinta tana ci. Ɗaukar abincin nata ita ma Basma ta yi ta rantsa idanuwanta, zuciyarta ta shiga nadama. Tun ba a je ko ina ba rana ta farko ta fara cin karo da abin da ya fi ƙarfinta. Wayyo Allah mami, wayyo Hajiya, wallahi yayi mara imani ya auro. Haka ta dinga zancen zuci har ta cinye abincin nan tas. Da gudu ta buɗe toilet ɗin da ke falon ta fara kyalaya amai. Wani irin murɗawa cikin ta ke yi mata. Kallonsa Magajiya ta yi cikin kissa ta ce masa, "Me yasa ka kai mata dole ta cinye? Ka ga fa abin da ya faru." Ƙura mata idanuwa Asibi ya kau da kai ta yi ta tura baki. Dariya ta bashi ya ce mata, "Ban hana ki tura bakin nan ba?" Ganin kusan da suka yi yayi yawa ya sa ta matsa ba tare da ta ce masa komai ba. Fitowa Basma tai tana yatsa na fuska, kallon su wani irin takaici ne ya tokare mata ƙahon zuciya. Wato ita tana can tana amai, su babu abin da ya dame su, sai wani kallon love suke aika wa junansu. Bata san lokacin da ta saki kuka ba, anya ko bata kawo kanta mahallaka ba. Tsawa Asib ya daka mata kana ya ce, "Ga kayan ki dan ki je ki ɗauka. Akwai wani ɗaki kusa da ɓangaren Aisha, ki zauna a nan. Idan haka za ta yi a cikin gidan nan kuwa, to wallahi kafin ta bar gidan nan sai ta saka kowa ciwon zuciya." Ganin ga baki ɗayansu babu imani sun tafi sun barta. Ɗaukar mayafinta ta yi ta yafa ta bar fat ɗin tana tsinewa Falmata. Bacci ne ya kwashe ta tunda ta zo yau ne ta yi baccin rana. Sosai baccin ya mata daɗi. Filo ta da ƙirjin Asif ba tare da ta sani ba ta ƙara gyara kwanciyar tata. Kiran sallar la'asar ne ya farkar da ita, da sauri ta buɗe idanuwanta jin kamar mutum a jikinta. Take da sauri shi ma ya buɗe idanuwansa, da baya tai tana neman hijabin tata. To ya aka yi ma hijabin nata ya bar jikinta? Ga gashinta nan ya zubo mata idanuwa. Tattare shi tai tana aikawa da Asif wani irin mugun kallo. Tashi da sauri ta matsa ganin kamar dukan nata zai yi. Matsoraciya, ni babu abin da zan miki. Tura baki tai tana ci gaba da hararsa, hanyar toilet ya nufa. Cewa ki kiyaye ni, wallahi zan yi maganin ki ne. Sai ta ga ya shiga toilet ta ja tsaki tana cewa, "Ka daɗe ba kai ba." Fitowa ya bayan ya gama alwala yana mai da hannun rigarsa da ya nannaɗe. Matsa mai ta ya wuce. Alwalar ta ɗaura ita ma sannan ta tada sallah. Bayan ta idar ta shiga kicin ta fere doya ta ɗora a tukunya kana ta kunna gas. Fitowa ta ta fara share-share da gyara gidan. Gyara gidan ta yi tsaf sannan ta kunna bona ta saka turaren wuta. Tunin ƙamshi ya game ko ina na cikin gidan nata. Komawa kicin ɗin ta yi, ɗazu dama ta rage niƙaƙƙen tattasai, yanka albasa ta yi. Kana ta zuba manja a cikin tukunya da albasa ta soya sama-sama, sannan ta zuba tattasan. Cikin sauri ta sauko doyar ta fara daka ta har ta gama baki ɗaya ta yi sakwara da miyar ganye. Zubawa ta yi a flask sannan ta jera. Komawa kicin ɗin ta sannan ta fara haɗa jinja, bayan ta gama ta saka a cikin firij ta fito. Bayan ta gama ta saka shi a cikin firij ta fito, wanka ta shiga ɗaure da tawul ta fito. Zama ta yi a kan stool tana shafa mai, bata ankara ba sai ganin sa ta yi a kanta. Haɗe rai ta kana ta ce masa, "Babu sallama fa ka shigo min, alhalin ka san haramun ne." Zama yayi a gefen gadon kana ya ce mata, "Na yi kin sa kanki a cikin tunani, ai yaushe zaki ji ni na yi sallama?" Bata kalle sa ba ta ce masa, "To na ji, ka fita zan saka kaya." Asif ne ya ƙura mata idanuwa kana ya ce mata, "Au, baƙon waje na zo ko?" Kifa kanta ta akan dressing mirror ta mai banza. Ƙare mata kallo yayi, ya yaba da kyawun surar tata. Kwanciya ya ƙura wa silin idanuwa. Jin shirin ta yayi yawa ta ɗago, ganin har yanzu yana kwanci ranta a ɓaci ta ce masa, "Wai dan Allah ba za ka fita ba? Zan fa saka kaya." Tashi ya tamkar zai fita, babu zato babu tsammani ta ji ya ɗaga ta. Ihu ta saka tana ta bige-bige a kan gadon, ya dire ta sakar mata nauyinsa. Haɗa bakin su yayi, ƙin buɗewa ta hannu ya saka ya toshe mata hanci. Tuni ta buɗe bakin hawa yana zubo mata daga kwarmin idanuwan nata. Gash tawul ɗinta ya warware. Ƙara rikicewa ya sakar mata bakin nata, ihu take amma ina kamar ma bai san tana yi ba.
Addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarta a yi yayin saduwa da iyali ya karanto. Ganin abin ya fi ƙarfina na salallaɓa na bar ɗakin. A ranar dukkan wata wahala da ta bashi sai da ya fanshe ta. Ko hannunta kasa ɗagawa ta tun ƙarfe 4 yake kanta, bai sarara mata ba sai da aka kira sallar magariba. Allah ya isa kuwa ta ja mai babu iyaka. Wanka ya shiga, bayan ya fito zai taimaka mata ta rumtsa idanuwan nata ta ce masa, "Wallahi kar ka sake ka taɓa ni, wallahi yau sai na bar maka gidan nan. Tunda abin da kake nema ai ka riga ka samu Allah." Bata ƙarasa ba ta ga yana ƙoƙarin hayowa gadon yana cewa, "Da alama kina buƙatar ƙari ko?" Da sauri ta miƙe, sai dai ina, ƙafafuwanta sun kasa ɗaukar jikin nata. Jikinta har rawa yake tsabar azaba. Kuka ta saka ta ce, "Shikenan, ka cuce ni, ka mai da ni gurguwa." Dariya abin nata ya ɓaci sai ya gimtse ya ce mata, "Ɗaga na duba na gani." Hararsa magajiya ta yi kana ta ce masa, "Wallahi Allah ya kiyaye na bar gidan nan sai na saka su Aisha sun naɗa maka duka." Ɗaga ta yi rungume cak tamkar wata ‘yar bebi. Dukansa ta fara yi tana kuka tana cewa, "Wallahi sai na saka Sajan Bala ya kama ka." Bai dire ta ko ina ba sai a cikin bahon wanka. Dama kuma ya riga ya haɗa mata ruwan zafi saka ta yi. Yana saka ta ta zunduma ihu, amma bai sake ta ba sai da ya ga ruwan ya yi sanyi. Sai da ya mata hakan har sau uku sannan ya ƙyale ta ya ce mata, "Kin san wankan da zaki yi ko?" Cikin tsiwa ta ce masa, "Ban sani ba." Dariya ya kana ya ce mata, "To ai wannan abu mai sauƙi ne, yanzu dai bara na cire kayana na koya miki." Kuka ta ƙara rushewa da shi kana ta ce masa, "A'a, na iya." Dariya Asif ya fita yana yi. Shimfiɗa dadduma ya saboda lokacin har an idar da sallah. Kabbara ya tayar, bayan ya idar ya daɗe yana roƙon Ubangiji ya bashi haihuwa. Tare da addu'ar zaman lafiya a tsakaninsu, Allah ya haɗa zukatansu guri guda. Ganin shiru-shiru bata fito ba ya tashi ya koma toilet ɗin. Tana jin buɗe ƙofar tasa ta miƙe ta dafa bango, haɗa rai ta kana ta ce masa, "Matsa min na wuce." Matsa mata ya ta fito, hijabinta da yake ƙasa ta saka. Zama ta yi akan daddumar da yake kai ta tada sallah. Sosai ya ji daɗi, duk ciwon da take ji hakan bai hana ta ibadarta ba. Sau tari idan yana gida sai ya dinga takurawa Aisha ta yi sallah sannan take yi. Bayan ta idar ya fita, sai a lokacin ya lura da kan dining table. Staircase ɗin wajen dining table ɗin ya taka sannan ya shiga buɗe food flask ɗin. Lumshe idanuwansa ya saboda ƙamshin abincin da ya daki hancinsa. Plate ya ɗauka ya zuba sannan ya koma kicin domin ɗauko lemo. Sai da ya ci ya ƙoshi sannan ya zuba mata, duk da ya san yanzu tana kan dokin zuciya ba lallai ta kalle shi da abincin ba. Samun ta yi a kwance a kan dadduma, ajiye kayan hannun nasa ya. Kana ya sa hannu zai ɗago ta, buge hannun nasa da ta ce masa, "Malam, lafiya?" Kallon ta Asibi ya ce mata, "Abinci na kawo miki." "Da kai ne kake bani?" Ta tambaye shi tana aika masa da wata uwar harara. Gyara zamansa Asib ya kana ya ce mata, "Wallahi baki san irin tasirin da wannan hararar taki take min ba ko? Domin ji nake kamar na ƙara yin abin nan. Duk kuwa da uban rakin da zaki min ba zai hana na ƙara yi ba. Kin ga sai na kirawo likita ya ɗinke ki tsaf ko?" Lumshe idanuwa ya ce, "Kai, wannan guri ba ƙaramin daɗi ya min ba. Allah ya miki albarka. Duk da tare kike da 'yan iska hakan bai hana ki kin tsare min mutuncin kanki ba. Wallahi darajar ki ta ƙara ɗaguwa a idanuwana." Toshe kunnuwanta ta ta ja da baya, hawaye na zubo mata, zuciyarta tamkar ta fasa ƙirjinta ta fito. Duk tanadin da ta yi wa mijin da take da mafarkin aura sai gashi wannan azzalumin mutumin ya maida ita ƙaramar bazawara. Hararsa ta ce masa, "Wallahi da ka san yadda nake ganin ka da ba ka ƙara zuwa inda nake ba. Ka sake ni na huta. Ka cuce ni, na yi wa Sajan Bala tanadi amma rana ɗaya ka rusa shi." Ran Asif ne ya ɓaci, fuskar nan tashi ta yi jajir ya ce mata, "Wallahi kika ƙara ambata sunan wani banza da aure na akan ki ko za ki sha mamaki." Ganin yadda ya koma mata sai ta ja bakinta ta yi shiru ta kifa kanta a gwiwata tana kuka. Tashi ya fita jin ana kiran sallar isha. Bayan ya dawo daga masallaci ya biya fat ɗin Aisha tana zaune, Basma ma haka. Yana yin sallama Basma ta yi karab ta amsa ta gaishe shi. Aisha kuwa bata ma nuna ta san da wanzuwar shi a gurin ba. Tashi Basma ta ce masa, "Yaya, bara na kawo maka abinci. Yana yi maka tuwon shinkafa, na san ka ɗauki long time baka ci ba ko?" Aisha ce ta ɗago cikin masifa ta ce mata, "Ke, ba na son iskanci da rashin mutunci. Na ga a gaban ki yanzu yanzun nan ne aike a yi min take away shine dan tsabar munafunci kina wani karairaya kina wani matse murya? Wai ga tuwon shinkafa ko a'a kasuwar shinkafar zaki kawo mai gabaki ɗaya. Ke wallahi ki bi ni sannu a hankali. Ita ma waccan mahaukaciyar sai na saita mata zama, balle ke da ba 'yar kidnapping ba." Aisha ta faɗa tana wani hura hanci. Zaro idanuwa Basma ta shiga uku. Su kuma gabaki ɗayansu babu na Allah? Gidan yayi sauran kaɗan wuta ta fara tashi. Ita da ta zo da bama-bamai sai gashi ta tare da nukiliya mai tashin gari baki ɗaya.
Ƙasa da idanuwanta Basma ta kana ta ce mata, "Dan Allah ki yi haƙuri, wallahi ban zaton zaki ci ba." Dallacen rufe min baki, wannan ai tsohon munafurci ne da kini bibi. Sosai wutar kishin Falmata ke ruruwa a zuciyarta. Shi ne ta sauke wa Basma ko za ta samu salama. Yanzu a ce Falmata ta haihu kamar yadda take faɗa, ai ta kaɗe ba ta da wani gadon Asif mai kauri. "Ke Basma, shiga ɗaki," cewar Asif. Babu musu Basma ta koma ɗakinta, amma ta laɓe a jikin ƙofa don jin hukuncin da zai ɗauka. Kallon Aisha ya ce mata, "Yanzu abin da kika ya dace kenan, Aisha?" Aisha ce ta kalle sa kana ta ce masa, "Asif, Asif, ba fa yau na saba jin wannan kalmar a bakinka ba, na riga na haddace ta. Canza min wata. Daman ni na san da biyu aka aiko yarinyar nan. To, na rantse da girman Allah da kafafuwanta za ta bar gidan nan. Ba dai a cikin gidan nan zaka tafi ka bar ni da ita ba? Wato sun yi nasarar aura maka waccan sauna, shine yanzu ma suka kawo maka wannan ko? To na rantse da girman Allah wallahi sai dai in ban ci sunana Aisha ba. Amma ka ji na rantse maka ta taro faɗan da ya fi ƙarfinta." Asif ne da sauri ya ce mata, "Aisha, kina da hankali kuwa? Kar ki manta wace ce Basma a gurina. Idan da na yi niyyar aurenta da wallahi ita zan fara aura ba ke ba." Aisha ce ta kuma kallonsa ta ce masa, "Asif, ko da wano zaka kira ni gidan mahaukata na ji na ɗauka. Da baka san kana zaune da mahaukaciya ba sai yanzu?" Ture center table ta ya faɗi, ji kake ya ce tushi ya fashe. Saboda tsabar kishin da ke ruruwa a cikin idanuwanta da zuciyarta bata kula ba ta taka kwalba. Matsawa ya ransa in yayi dubu ya ɓaci. Duk farin cikin da yake ciki duk ta kawan masa da shi, ta maye gurbinsa da baƙin ciki. Cewa yi, "Wake me ke damun ki, Aisha?" "Hauka Asif, na ce maka hauka. Wallahi biyayyar momi ce kawai ke zaune da ni a cikin gidan nan. Kamar ni za ka yi wa kishiya? Ga kuma ta uku kana shirin yi? Da rashin kunya har a gabana tana ce maka ga abinci nan? Ni wallahi ban san ma har yaushe ta shiga kicin ɗin har ta ɗora abincin ba." Durƙusawa ta yi a ƙasa tana wani irin kuka, sarai ya san kishin Aisha. Ya yi tsammanin ma fiye da haka. Don haka ba tare da ya ƙara yin wata magana ba ya fice daga fat ɗin nata. Ganin ya fice ya bata, wato ya maida ita mahaukaciya ko? Duk zuƙin da ƙafar ta ke mata hakan bai hana ta shiga kicin ba. A fusace ta ɗauko wuƙa, ganin ta yi da wuƙa ta nufo ƙofar tata. Da sauri Basma ta rufe ƙofar tana zara idanuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ta shiga uku. Ashe ajalinta ne ya kawo ta gidan nan. Babu zato babu tsammani ta ji tana buga mata ƙofa tana cewa, "Za ki buɗe koko sai na ɓalla ƙofar nan na fito da ke na ci uwarki?" Jikin Basma ne ya fara kyarma, take gumi ya yanko mata. Jin Aisha na ƙoƙarin buɗe ƙofar tana cewa, "Wallahi idan kika bari na buɗe da kaina na shigo ko wallahi sai na miki kace-kace da fuska. Na ga da wace fuskar zaki dinga munafurci har kina rausayar da kai kamar ƙadangarwa. Kika bari na shigo ɗakin nan wallahi kashinki ya bushe." Cikin kuka Basma ta ce, "Don girman Allah anti ki yi haƙuri." Aisha ce cikin masifa ta ce mata, "Dalla can rufe min baki, kin san sa ne yake ƙoƙarin shiga tsakanin masoya? Za ki buɗe ko wallahi sai na ɓalla ƙofar nan." Kuka sosai Basma ke yi, ta ma manta yadda ake yin addu'a. Toilet ta shiga ganin kamar ta kusan ɓalla ƙofar bedroom ɗin nata. Wukar hannun nata Aisha ta wullar, ko mayafi babu, ta ɗauki mukullin motar tata. Inda ta ajiye motar tata ta ran da ta dawo ta nufa. Buɗewa ta ta shiga, wani uban hom take zabgawa. Mai gadin da sauri ya buɗe mata, a guje ta fita. Daidaita parking ɗin nata ta fito ta shiga gurin ta zauna. Da sauri nurse ɗin da ke gurin ta fito ta ce mata, "Mrs. Sardauna, lafiya? Me ya same ki haka?" Wayarta da ta fito da ita ta cire cover ɗin ta fito da ATM card ta ce mata, "Sophia, treatment zaki mun." Hand glove ta saka Safiya ɗin kana ta ɗauko wani kwanon silba da kayan aiki a cikinsa ta ce, "Sannu fa, glass ya fashe sosai a ƙafarki." Janye ƙafar tata Aisha tai tana cewa, "Na fasa. Tun da kin tusa ni a gaba sai tambayar yaya uwarka ta haife ni kike mun?" Dr. Aliyu ne ya shigo, ba sa ga maciji da Aisha. Don haka bai nuna ya san da zamanta a gurin bai dubi matarsa ya ce mata, "Ina kika ajiye min jakan nan?" Ajiye abin da za ta ciro mata kwalbar ta ta ce masa, "Bara na ɗauko maka." Ci gaba Aisha ta da daddanna wayar tata ta kara a kunnen ta kana ta ce, "Hafsat, duk inda kike ki zo gidana nan da minti 20 zan dawo, ina kemis ne." Daga can ɓangaren ƙawar tata Hafsat ta ce mata, "Na shiga uku, kar dai wani abin kika aikata a gidan zaki tura ni na shiga uku." Dariya sosai Aisha ta duk da halin kuwa da take ciki ta ce mata, "Na dai kusan yi domin wallahi kaɗan suka gani. Ki taho min da fetur." "Hello, hello, bana jinki." Kashe wayar tata ta ajiye, a lokacin ne Safiya ta dawo ta miƙa mai. Amsa ya fita. Jan tsaki Aisha ta ce, "Don Allah ki yi sauri ki cire min, akwai inda zani." Sanin halin Aisha ba hankali ta cika ba ta kashe mata zafin ciwon kar ta tara mata jama'a.
Sannan ta cire mata kwalbar, ta saka mata auduga da bandeji, ta naɗe mata ƙafar. ATM ta miƙa mata, ta ce mata, "Maza ki ɗauki kuɗin ki ki bani na tafi." Dr. Safiya ce ta ce mata, "A'a wallahi sista, ki bar shi, ai an riga an zama ɗaya." Ko godiya Aisha ba ta yi mata ba, sai a lokacin ta lura ma ba ta fito da takalmi ba. Haɓa Safiya ta riƙe tana mamakin rayuwar Aisha. Ko martabar mijin nata ba ta dubawa, mijinta babban mutum ne, yana yawo da yawa a garin Arna. Buɗe motar tata ta shiga, bata tsaya ko ina ba sai a gidan Hafsat. Wayarta ta ɗauka ta fara kiran Hafsat ɗin, amma wannan karan a kashe take. Tsaki ta ja ya fi cikin kwando, yanzu ina za ta kama kenan? Wataƙila ma ba ta gidan, tana can kulob. Ta saman bene kuwa Hafsat ta ji ƙarar motar ta ta fito saman barandar tana kallon ta, sai dai ita ba za ta ganta ba. Cewa take, "Hauka nake zan bi ki mu yi kisa, ƙarshe mijinki ya fito da ke? Ni na zama cikin matsala ko? Ba mamaki ma yanzu abokin mutuwa kike nema. Sai ki ta yin abu tamkar wata 'yar ƙwaya, sai ta kwaɓe miki sai ki neme ni. Ko ni da nake smoking wallahi ba zan yi abin da kike aikatawa ba." Jan tsaki Hafsat ɗin ta kawai ta ci gaba da kallon nata. Tayar da motar tata ta bar ƙofar gidan Hafsat ɗin a guje tana shiga cikin gidansa. Akram na zaune suna fira da ma'aikatan gidan. Babu wanda ya kula ta ko ya san an yi ruwanta a gurin. Faisal shi ma shigowa ya fitowa ya ta fito ƙasa-ƙasa yake cewa, "Mi'ara koma baya, komai girman ƙato yana yi mana ba daidai ba sai mun rama." Da yake wannan karan ba shi ne a gabanta ba, ko kallon shi ba ta ba, ta fara tafiya tana ɗaukisa kafar tata. Tana shiga Basma ta wullar da akwatin nata ta fita a guje ta shiga ɗaki ta kulle tana ihu. Ita kuwa Aisha bata ma bi ta kanta ba, domin yanzu bata da lokacinta. Aisha kuwa ɗakin da ta shiga ta zauna a bakin gado, duk wannan halin da take ciki Hajja bata sani ba. To ta san halin mahaifiyar tata, ba wai gyara ta yi ba, ƙara lalata abin za ta yi. Maimakon ta gyara sai dai ta ɓata. Ajiye wayar tata ta yi domin a yanzu ta fi buƙatar aurenta akan komai, ba za ta ƙara haukan da ta yi a baya ba. Amma ta wace hanya za ta gyara aurenta? Lokaci ɗaya ya juya mata baya. Tagumi ta iya hauka ta yi, ta yi bala'in a kai, babu abin da ba ta yi ba. Amma ta yi tunanin son da Asif yake mata ba zai taɓa haɗa ta da kowace mata ba. Shi ya saka ta yi wa rayuwar gidan auren nata riƙon sakainar kashi, sai gashi ta farar ɗaya Ubangiji ya juya komai. Hawaye ta goge ta kwanta, anya kuwa ba asibiti za ta je a ƙara mata ruwa ba? Babu sallah balle addu'a, haka bacci ya awon gaba da ita. Wannan kenan. Kafin ka ce mai zazzaɓi ya rufe Falmata, da ƙyar ta tashi sai sallar isha. Shigowa ya tarar da ita tana rawar sanyi, ɗaga ta ya kwantar da ita akan gadon a cinyarsa ya ce mata, "Sani kin sa wa kanki damuwa wallahi, shine abin da ya haddasa miki wannan zazzaɓin." Lamshe idanuwanta ta, zuciyarta na tsananin bugawa, ta ce masa, "Yanzu shikenan ya tafi ko?" Dariya ce ta kusan kubce mai, amma sai danne ya ce mata, "Me kenan?" Kuka ta saka mai tana cewa, "Wallahi ka gane, amma shine ka nuna baka gane ba. Yi shiru baby na, na gane." Falmata ce ta ce masa, "To na ji, amma yanzu ka amsa min tambaya ta." Dariya Asif ya mata kana ya ce mata, "Akwai mana abin da ya faru, kawai tsoro kika ji ne shine yake zaton ya fita." Kallonsa ce ta ce masa, "To jinin da ya ɓata jikina da bedsheet fa?" Da sauri ya kalle ta ya ce mata, "Jini kuma a ina? Kai, gaskiya dinkin burkice ne, wanne jini ne haka zai ɓata ki ya ɓata bedsheet tamkar an yanka kaza?" Shiru kawai Falmata ta dan babu yanda za ta iya, ga abu tana gani amma yana neman ya mai da ita mahaukaciya. Don masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata, sai mun ƙara saduwa da kuwa shiri na gaba. Ku dai kawai ku bayyana mana saƙonnin ra'ayoyinku a comment section.